Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Kamar da ku sani, sunana Injiniya Salo Yusuf. Wato saboda tsarin darasi, a lokacin da ya gabata mun yi bayani akan yadda za ka iya ka ɗauko ma'ana shi file ɗin wanda za ka je a cikin shafi na ma'ana na Unlock Tool ka samu RAM disk. To waɗannan su ne RAM disk ɗin da ni na ɗauko, wanda dai kusan zan ce ni na riga na saka su, amma tunda dai mun yi magana za ka shiga shafin Unlock Tool ne za ka ga RAM disk, kaga ba sai na koma a ɓangaren wajen ba. Da haka idan ka riga ka ɗauko waɗannan, abin da za ka yi shine za ka zo misali yanzu idan kana so ka saka su, idan ka taɓa sai ka ce kowanne ka yi mishi extracting ya zamanto a matsayin file. Amma ni zan gwada ƙwaya ɗaya ne saboda tsarin darasi, kai kuma sai ka je can ka ta yi bayan ɗaya. Idan ka dawo kai wurra, sai ka zo ka yi extract file kamar haka, kamar yadda muka saba. To bayan ka yi extract kamar haka ɗin nan, sai ka danna OK. To a yanda ka yi wannan extracting ɗin, za ka ga ya zamanto file kamar haka ɗin nan. Idan ya zamanto file kamar yadda kake ganin shi kamar haka ɗin nan, abin da za ka yi shine za ka zo nan ka danna this PC. Abin da nake so ka tsaya ka kula da kyau a nan, kaga yanzu na riga na extracting ɗin shi, wannan file zan ɗauko, sai in je a local disk C ɗina kamar haka ɗin nan. A yanda ka taɓa local disk C, amma saboda tsarin darasi bari in maida wannan a gehe gehe. Idan na danna Windows sai na danna kibiya ta hannun hagu, zai maido local disk ɗina a nan. Sannan sai in ci to na zaɓi wannan saboda in yi abun a lokaci guda. Idan ka zo a nan, bari in sake koma. Idan na dawo a nan a desktop ko kuma in dawo misali a this PC, kaga a yanda na dawo a this PC, zaka dawo akan local disk C ɗinka kamar haka. Idan ka dawo local disk C, abin da ake buƙata a nan shine to ka duba da kyau, za ka ga Unlock Tool ta yi maka folder. Idan ka install Unlock Tool, ka zo ka danna Unlock Tool. A yanda ka danna Unlock Tool nan, abin da kake buƙata ka shiga shine data files. Idan ka shiga data files a nan, idan ka duba akwai ɓangaren Apple. To mu da yake abubuwan da suka danganci Apple ne za mu ajiyewa, kamar yadda muka sani, za ka ga akwai Apple mai T, akwai Apple mara T. To Apple mara T ita za ka shiga. Da haka sai ka zo ka danna ta farkon nan, wanda duka su ma waɗannan ana iya musu haka, ana iya kawo musu file a aji. Idan kana da file ɗin Infinix, za ka je kawai ka ɗebo shi, ka ga zuwa haka ka aje. Amma har yanzu dai kusan zan cewa kashi 80 mu cikin 100 da ke cikin aji wannan makarantar ba mu kai wannan karatun ba, amma nan gaba insha Allah za mu gan shi. Idan ka dawo nan a cikin Apple, sai ka danna. To idan ka duba, idan ka zo a cikin Apple ɗina a nan, kai idan ka duba a yanzu za ka ga cewa baka da komai a nan. Misali za ka gan shi empty. To amma ni da yake na riga dama na ɗora, dole in gan shi a nan. Da haka abin da za ka yi, sai kana yin dragging drop, misali ka ɗauko sai ka ajiye daidai setting folder, sai ka yadda kamar yadda yake gani a nan. Nan dai yana ce mai ina da shi, sai kana saka shi. Abin da za ka yi, idan Unlock Tool ɗinka yana kunne, to ka kashe unlock, ka rufe Unlock Tool naka, sannan ka sake buɗewa. Sannan idan har Unlock Tool ɗinka yana rufe, kana iya ka buɗe Unlock Tool naka. To za ka ga cewa waɗannan abubuwan da ka installing sun bayyana a ɓangaren Apple a boot RAM disk. Idan har yanzu akwai inda baka gane ba, to kana da damar da zaka yan tambaya. Idan ka zo nan ka sake buɗe folder, za ka ga cewa to wannan RAM disk ɗin gashi nan, wanda shine iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone X, kamar da kake gani kamar haka ɗin nan. Idan ka zo a nan misali, sai ka zo ka ce open, wanda dai zaka iya ganin shi kamar haka ɗin nan. Akwai iPhone 8, wanda waɗannan ɗin da kake gani daga ciki sun danganta da version tun daga 10.1, 10.2, 10.3, 10.4, 10.5, 10.6. Waɗannan version version ne waɗanda iPhone X idan har kana da ita za ka iya ka ɗora mata waɗannan version version da wasu abubuwa. Idan ka zo nan shi ma inda an ce new, kai kana da zaɓi da zaka je ka iya ɗauko duk wanda ga dama. Misali yanzu ni idan na dawo a nan, sai na ce to bari in buɗe browser ɗita domin in je in ɗauko. Duk dai akwai suna nan bila adadin, sai iya wanda ka ga dama za ka iya zuwa ka ɗauko in ka ga dama. Balle a yanzu an riga an ƙara mana kamar su iPhone 11, iPhone 12, ko ina tunani idan dai ban yi kuskure ba, da sauran iPhones da dama suna nan a wurin waɗanda aka ƙara. Idan na dawo a nan, sai na zo sai na ce unlocktool.net. To wannan shafin yana buɗewa, za ka iya zuwa ka ɗauko file ɗinka, wanda idan ma renew za ka yi na Unlock Tool ɗin, to a nan za ka iya renew ɗin Unlock Tool ɗinka da dai wasu abubuwa naka ɗin da kake so ka yi activating Da dai kuma sauransu. In kana so ka yi, ba na ce activate ba, kamar renew ɗin license ɗinka, ba renew license, canjin password ɗinka, ko kuma kana so ka ɗauko sabon siga. To idan ka dawo a nan, misali akwai inda an ka ce download, sai danna ɓangaren download, wanda suna nan, wanda jiyan nan mun dai yi bayani a kansu, suna nan gudan da yawa waɗanda kusan zan ce suna da yawa. Bari in gwada da in ce firmware, wanda na dai tabbata mun dai bayani a kansu, dukansu suna nan. Support mail, to kaga ma na rasa da inda suke, amma koma menene dai, inda kaga dai mun shiga wajen RAM disk. Bari in gwada rubuta RAM disk a nan domin mu ga abin da nake ni. Idan na zo nan sai na ce RAM disk, bari in gwada cewa RAM disk. To take dai akwai website ɗin da take ba da RAM disk ba kala guda ba, amma ni na mance wancan. Bari in ce /unlock tool in gani ko zan samu shi. Kaga har na mace abin na shi sa nake ce muku akwai lokacin da wani zan iya koya maka abu, wani lokacin kuma in manta. Amma yanzu idan yana so in koma, tun da na riga dama na ɗauko wancan shi RAM disk ɗin, bari in gwada komawa sai in ɗauki link ɗin wannan RAM disk ɗin. Duk da na san abu ne wanda zan iya koma, ba wai wani abu ne na tashin hankali ba, tun da dai kamfanin Apple ta yi su ta aji. To kuma kowane lokaci nake so in koma, zan iya in koma a lokacin da na ga dama. Idan ka duba bidiyon da ya gabata, mun riga kaga wannan shi kuma shafin yana ba da RAM disk guda ne, wanda dai duk RAM disk ɗin da zaka ɗauko, ka ɗauko shi a kamfanin Unlock Tool a nan ya yi gyara ka. Suna nan a cikin Unlock Tool ɗin nan, duk inda suke suna a nan, suna a nan. To ko ma dai ba komai dai ma mu gansu a nan, baka duba bidiyon da ya gabata wanda muka saki ɗazu-ɗazun nan ko jiyan nan, zaka iya ganin su. RAM disk duka suna nan a wannan wurin. Idan akwai inda baka gane ba, kana iya tambaya kai tsaye. Idan har Allah mun sani, za mu iya baka amsa kai tsaye. Na kuma.